Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Haruna, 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 jumana.
Bismillah. Babban yaya. Barka da warhaka. Aba babban yaya. Eh? Wannan al'amari fa ka fahimci cewa bai kamata ka ringa ɓata rai ba. Ni na zama ɗan uwa a gare ka, na zama jininka. Ko ba komai ka san da cewa ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ita ce matata. Kuma ka fahimci wani abu ɗaya, in ban da yanayin cewa wata bai ƙare ba, wallahi tallahi kuɗin ka ba zai ma kai yanzu ba. Ina son kuɗin ka zo nema, tun da ji ka kwala min wannan kira. Kuɗin ka zo nema, ko kuɗin ka ya haƙuri ƙarshen wannan wata, in wata ya ƙare in Allah da za mu sitar da juna. Wallahi kuɗin nan gifta wasu ban gani ba. Kawai kira na aka yi a waya, aka gaya min, na ce a'a, a ranta a hannunka. Kuma ka ranta kuma babban yaya, kasance da cewa abun kuma ba ɗan nuna alaman cewa ni ɗan uwa ne.
Da Allah kar ka cika ni da surutun banza, surutun wofi. Kar ka ɗauki karo 'yar iska, neman kuɗinta take. Barin gaya ma da kake ta min wani ta'awizi. Kake gaya min wani ɗan uwa ɗan uwa. An gaya ma ina da ɗan uwan da ya wuce kuɗi ne? An gaya ma ina da dangin da suka wuce kuɗi? Ba ni da dangi kamar kuɗi. Ba ni da ƴan uwa kamar kuɗi. Ba ni da wanda nake so kamar kuɗi. Ba ni da wani wanda nake so in yi tarayya da shi kamar kuɗi. Ba wani wanda nake so in ji shi a kusa da ni, in ji ɗumin sa ya ji ɗumina sama da kuɗi. Saboda haka barin gaya ma wani abu. Ba wani abun da zaka gaya min illa kawai ka bani kuɗi na ₦100,000.
Malam, kuɗin ka ni civil servant ne. Sai kai haƙuri in wata ya ƙare.
Kaga.
Zan baka.
Malam, ka bashi haƙƙinsa. Mun canza tsari yanzu, yanzu ba irin da bace ba. Akwai maka, akwai POS. Idan babu cash, ka ba mu kati mu cire. Kullum kana rataye jaka, ana magana kai civil servant ne. An daina ci mai haƙƙi. An daina ci mai haƙƙi. Ko na da office yanzu. Idan da kun cuce shi, wallahi duk duniya ba wani ya ci mai haƙƙinsa yanzu.
To wa ya cinye musu haƙƙi?
Oho ma.
Na ce ba zan biya ba? Ko a'a, rashin lafiyar da kanwata ka ta kwanta da aka yi amfani da kuɗin. Zan je in cire kuɗin dawo maka da shi a mayar mata da rashin lafiyar.
A mayan mata.
A mayar mata da rashin lafiyar.
Shi ɗora mata, shi ɗora mata, ba Allah ne ɗora mata ba. Kafin a baka wakilcin aurenta, an sharɗa maka cin ta, shan ta, da tubatarwarta. Wace za ka dinga ɗauko wahala a baka akuya da ci dusa, wallahi ba zai yiwu ba.
To na ce ne mu?
Oho.
A ce ne a taimaka mun a bani rance ba kyauta ba.
Matsalar ku kenan a rayuwar duniya, ku je ku dogara da gwamnati, ku dogara da albashi. Dole ku sha wahala.
Abin da ake so kullum ɗan adam ka samu wani abu wanda yake bayan aikin gwamnatin kana ɗan yin wani abu, amma kowa so yake yi karatu, kowa so yake je ɗorawa gwamnati. Dole ku sha wahala. Shine in kun je kun gama aikin gwamnati za a dawo ba rubuce-rubuce, ba zane-zane, a dawo unguwa a ɗora benci, a ta kallon 'ya'yan mutane ana tsine musu. Haka kuke 'yan boko.
Ina zuwa wancan karan tallafin da gwamnati ta bayar ba a baka ba?
Ka tambayi Ali Nuhu.
In tambayi wa?
Ka tambayi Ali Nuhu.
Ni ma bai bani ba.
To ni ya bani.
To ka kai ka mora kenan.
Kwarai kuwa.
To saboda haka tunda ashe ana bayarwa ana mora, ai sai a Allah godiya.
A to kai kayi aikin da za a baka ne?
Ha, ni ban yi ba.
Ai wanda suka yi kamfen ake ba. Kai kayi kamfen?
Kai kai?
Ni na yi man, aje a gani man.
To ai ni ma na yi.
To Ka je gaya maka yi.
me yasa ban ba? Ni ma na yi, me yasa ban ba?
To na da da yake baka ba kai mai aikin fari da na baki ba fa. Na me tsoron ka yaji ya baka ko me?
Me yasa yanzu bai bani ba?
To ina ga sunan ka ne bai fito ba.
A kai sunan ka ya fito.
Kwarai kuwa, ko ka je ka tambayi Abdul Ahmad. Ko ka tambayi Rarara.
To.
Ko ka je ka tambayi Nuhu Abdu. Abdul Nuhu Abdu.
Abdullahi ake cewa.
To sai ka canjan baki. Dan Allah kar ka cika ni da surutu ka ban kuɗi na.
To yanzu dai kuma haƙuri in wata ya ƙare. In wata ya ƙare wallahi yanzu ko POS haka da kuɗi ni yanzu da san samu ne ma da ka cire min ko da 1000 ce. Ina amma ina 500.
Dan Allah kar ka cika ni da surutun banza surutun wofi.
Aba dan uwa.
Allah idan baka yi wasa ba zan shigo cikin gidan in kwanta a ɗakin kanwata.
Kanwa ka ce.
Yi mana.
Kun bi kusa. Kanwa ka ce.
Wallahi in maka kabe kabe in ka zo zaka yi wannan.
Ah!
In hana ku.
Wannan kuma?
Na rantse To.
da Allah da ya halice ka.
Wallahi Sai buƙatar ka.
yanzu ai mun abuwan.
Na rantse da Allah sai buƙatar ka ta tashi. Kayi jiko. Na rantse da Allah ka ganna a cikin gidanka a kusa da ita. Na kabe kabe in hana ka sakat in gaya za ta yi.
Wallahi tallahi kura ka zan ta yi.
To mu zuba ni da kai. Dan Allah mu zuba.
Malam ɗan ba mu kuɗin mu.
Wallahi yanzu ga shi ka duba gani.
Banda mutunci fa.
Ka tsaya kawai dimurmur. Ka kwantar da hankalin zai bayar da Allah. Zai bayar.
Shanye kukan.
Shanye shi.
Ya guri.
Ka je kawai za ka ganni.
A'a. Dan Allah ka za ka ci babban yaya. Amma haƙuri ƙarshen wata. Dan Allah. Wallahi in ban bayar ba duk abin da ka ɗauka hukuncin da ka ɗauka shikenan.
Rubuta.
Ai takarda.
Rubuta.
Akwai mai gida na manga. Zan same shi.
Rubuta.
Kowa yau nawa ga wata?
Yau muna 14.
A samu shaidu?
Ba sai shaidu ba. Ai ni da ku mun isa.
A'a, mai gaskiya iya Madina manzon Allah ba aminci tsakaninmu da kai. Kawai ka ɗauki dukiyarsa ka bashi. Yau nawa ga wata?
Yau 14 ga wata. Wallahi in Allah ya da 30 ga wata daidai ko 31 ga wata zan ba da kuɗin nan. In Allah ya yarda ka rubuta.
Nawa ga wata yau?
Yau 14.
Wallahi baka da godiyar Ubangiji. Kwanan nan dan Shafi'u da ya fitar da zakka nan dan Shafi'u nan ƙofar ruwa ya baka kuɗi, ina ka kai su? Pristi ma naji an ce ya baka kuɗi, amma a banza ba ku da godiyar Ubangiji.
Ba haka ba ne.
Talla get out my bench.
Iyali ne fa da ni. Kai waye da
Get out my bench. I will slap you wallahi.
Babban yaya kai haƙuri.
Wallahi I will be punishment. Wallahi ma punishment ɗinka.
Boye babban yaya ina fa ganin.
A'a, kana banza ko me?
Mutuncin ka nake gani, ya haƙuri.
Kar ka ga mutuncin nawa. Layi lazi idan muka sake dawowa ba baka bani kuɗi na ba har ciki zan shiga ɗakin ƙanwatawa. Yau abun kunya ne sai dai duniya ta zage ni. In zama babban banza a ce na shiga ɗakin ƙanwata na je na kwanta. In yi ƙabe-ƙabe a ɗakin in haka in miƙe in ƙi fita. Wallahi kana son buƙata wallahi ba ka samu ba. Allah.
Lafiya mai gida, me ya faru?
Jamila, wai na cewa kan hanya na haɗu da yayanki Bala. Ba fa abin da ya buɗe baki ya fara gaya min illa malam ina kuɗi na. Na ce haba Bala, haba Bala. Ko ba komai tun da ka gani a cikin ranar nan, ai ka san daga wajen neman nake. Ka yi haƙuri, na san haƙƙinka ne ba zan cinye maka ba. Kuma na san da ka san da cewa kuɗin nan ‘yar uwarka aka yi wa amfani da shi. Sa'ilin nan kar ka manta da cewa yanzu fa wata bai ƙare ba, ƙoƙari ma nake in ga watan ya ƙare, abin da nake da shi da abin da nake da shi na albashi na dan samu in haɗa in miƙa masa. Ka san halin da ake ciki a yanzu. Ba kaman baya ba ne da ko nawa kake bi na zan ɗauka in baka. Amma wai Bala bai ga wannan ba, sai ƙara tsarkalewa yake yana ƙara gaggaya mun maganganu. Abin bai min daɗi ba, amma ba komai. Kar ki damu, kar ki damu. Kar ki tara hankalinki.
Mai gida, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ni ban san me yasa Bala yake haka ba. Yanzu kamar ni ƙanuwarsa, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, dan Allah idan shi bai min abu ba wa zai min saboda Allah? Yanzu saboda ya biya min kuɗin magani?
To ina ma abin da har ya kai 100,000? Yaushe abin ma ya kai har 100,000 saboda Allah da Annabi?
Jamila, haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne, kuma ya zama wajibi mu ba shi haƙƙinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma wannan abin a kaina yake. Ni dai na gaya miki karki damu, ki kwantar da hankalinki. Ni in Allah ya yarda nan da ƙarshen watan nan bi jahi sai lilwa da zan ɗauki kuɗinsa ₦100,000 in bashi. Ita da shi dama Ubangiji Allah ai bayan da baya jarraba bawansa, ta ko ina Allah zai iya jarraba ka. Idan ka ɗauka ƙaddara daga Ubangiji sai Allah ya yi maka. Idan ka ce a'a za ka yi fushi da abin da Allah ya maka, sai Allah ya baka da iyawarka. Na yarda cewa Allah ne ya jarrabe mu kuma shi zai yayi. So kake da kwantar da hankalinki, kake tada hankali ko ɗaya. Kuma shi in Allah ya dabala kuɗinsa kamar a hannunsa ƙarshen wannan watan zan bashi. Kar ki damu. Kar ki ta in kika tada hankalinki ni kuma yanzu hankalina zai tashi. Kin san situation ɗin da kike ciki. Ba na son wani abu ya same ki. Na fi son kwanciyar hankalinki, na fi son nutsuwarki. Dan Allah kar ki sa wannan abin a zuciyarki. Kuɗinsa kamar yana hannunsa. Kin ji ko?
Kai haƙuri mai gida.
A'a, ba komai, ba komai Jamila. Na gama wanke wanke zaki. Ki je ki aikin ki, wurin shiga ɗakin aji wannan jakar.
To.
Jiki.
Yanzu ki ga abin da yaya ya zo yawa abban Sumayya ya mai cin mutunci abba. Kaman ba uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba saboda Allah. Ni fa ya siya magani fa. Kuma ya san mutumin nan cikin matsalar nan da yake haba mana. Ai ya kamata ya tausiya mana ko? Haba.
Wai to wa ke kina tuya ne kina manta da al'umma. Wai baki san halin dan uwanki ba ne ba? Ai zaman lafiyar ku a duniya shine ku biya shi wannan kuɗi. Kin san shi akan kuɗi, kuma ko ni na ce a bari ba zai fa bari ba. Ko ni na ce kai ya karɓa sai ya karɓa. Kin san shi kan kuɗi. Kan ma ki yadda ma wannan ya ɗaga mai hankali. Kawai dai abin da nake so da ke ki lallaba mai gidanki ya biya shi kuɗinsa ku yadda ƙwallon mangwaro ko ya huta da ƙuda. Amma in ba haka ba to so me akai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk abin baba ki dan mai dabara mana, ban sani ba ko ya dan canza yanzu yayan.
Ya canza me? Ai hali zanen dutse. Kowa ya ba hali ba nashi ba ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ku je ku lallaba, Allah ya hore, Allah ya yassare yanda za a yi ku bashi kuɗin sa shikenan kun huta. Amma in ba ku bayar ba kuma kun san sauran.
To amma yanzu dan Allah idan ya shigo ki ƙara ɗan tausasa shi kafin ya samu abban Sumayyan a bashi. Kin ga ba daɗi ya fita ya je ya dawo ya je nemo mana na abinci kuma yana dawowa ya tare shi ya tayar mai da hankali. Ki ce ɗan yi haƙuri kafin a biya shi albashi a bashi.
To shikenan zan jarraba. In Allah ya sa ya bari to, in bai bari ba kin san hali dai.
Allah ya sa
Ba sai na ɓoye miki komai, kin san halin ɗan uwanki. Ko wallahi hali zanen dutse ina da gaya miki.
Hai.
Ke ni ina fa markaɗe na. Kin zo kin tsaye da ni. Ko kuwa?
To shi kenan sai an jima.
Alaikum salam. Kin ga masu kai markaɗe na suna ta sallama. Eh. Ni kin hana ni markaɗe na. Ku biya, ki ji dan san bala'in san miji.
Z Z Z Z Z Z fine babies.
Ah, ya ne yau kuma?
Wallahi lafiya lau, na san kin ganni a gidanku to harkar karuwa ce ta kani.
Ya kai ni.
Bala ne ya turo ni.
Bala.
Na dan kasan unguwarmu sai shine mai a wurinsa nake cin abinci, mai gidana ne.
Allah sarki, ya kai.
Wallahi tun da ya ganki sai yarki ce. Kin san Laraba suna cewa ya habibati anta muhabbaita. So ai ba ƙarya ba ne, ba wasa ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki, ki dandala arziki ba shi a matsuguninsa.
Allah ko.
Wallahi tallahi zizi.
To, ni ka san komai na sai in da karuwa a ciki zaka gani.
Wallahi zizi hannun Bala a haka yake. A haka hannunsa yake. Ki san ni ba tausayi ne ni ba. Duk inda na makale to ina lasa ne. Ba ni iya batun na riga na gudu na bar shi.
Ni ce shaida.
To ki kwantar da hankalinki, ki tatse shi tsaf kamar man kuli-kuli ki matsa Bala. Zizi zizi.
To ya kake ganin abin zai kasance?
A buɗe za a yi harkas.
Okay.
Amma ba zan zama kendir ba. Na irin wannan da yawa in haska wani fa, in haska wani bu, in haska wani fa a harkan nan a buɗe. Ai 70-30. Idan kin ci 100 in ci 30 sai a harka a buɗe. Kuma duk abin da zan gara miki game da shi. Kina ji na? Wallahi Allah.
Allah na waje na.
Wallahi tallahi.
Ai shi yasa nake son maganar ka.
Amma fa akwai matsala.
Eh.
Ba zan zama kendir ba. Wallahi tallahi, ai ki kwantar da hankalinki.
Ai to shikenan, yanzu sai ka san duk hanyar da zaka bi kaga ya sako mana mai nauyi.
Baki da matsala.
Kaga daga nan kai ma sai a dan yaga maka.
Yanzu zan je in same shi.
To ai shi.
Zai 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 zai.
Na waje na.
Kuci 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 Mary Mary chuku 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 Mary chuku Mary si.
Babe.
Eh man. Kin samu sako na?
Sanda zuwa, in saƙon ka ya iso.
To.
Kada ka ji komai in dai da dan
Thank you very much. To ai dama kin san ita rayuwar duniya kowace ƙwarya akwai abokin burminta. Dama ni kaina na fi son in samu 'yar duniya fitacciya wadda ba komai, wadda ba ta jin magana, dan ni ma ba ji nake yi ba.
Allah ko.
Haba ke ma kin sani.
Ka ce an yi daidai an yi gamo.
Ai kina yi ai.
Ai ni dai idan har zaka na sake mun yan canji, kana biya mun bukatuna na rayuwa, kaga yadda nake shiga ta.
Ba ki da
Idan zaka na yi min komai, kana dan canza min waya kaman iPhone hakan nan, kaga bani da matsala da kai.
Ba ki da matsala. Kina fita ai kwana biya ka baki a gida?
Ai ni inda kuɗi bani da matsala da jikina.
Har sati? Alhamdulillah, irin ku nake nema watsatsu. Na rantse da Allah. Ai sure.
Watsatsu biyu.
Na gode. Kina shiga fedara?
Na dan kwana biyu ban shiga ba, da shi akwai dan wani saurayi na minista. To lokacin yana gwamnati ne ke zuwa, yanzu kuma sun bar gwamnati. Kaga abin sai a hankali.
Yanzu ba gwamnati.
A ba Shiru ne kawai.
Ba kya samun komai a gunsa. To ba ki da matsala, yanzu ni ina kan tashe na yanzu.
To kaga daga nan ni ma sai a dan tattasa yanzu.
Kar ki damu, in dai ni ne ba matsala, zan tashi kafaɗinki.
Za na ɗagawa ke.
Eh, kar ki damu, no problem. Ba matsala. Mutum in ba kuɗi ba harka.
Gaya
Kinga, kina da buƙatar ki kwalliya.
Sosai.
Kina da buƙatar jambaki.
Sosai.
Kina da buƙatar hoda. Kina da buƙatar ki sa sutura, ki sa turare mai ƙanshi a matsayin ki na ƴa mace.
Wallahi.
Kuma a gidanku ba a yi miki. To kuma kika samu Thank na gode.
ina da buƙatar riƙe iPhone mai. Ai to shi Sannu baby.
Eh, thank you very much. Eh, zan koma sai kin ji ni.
And baby.
Na?
Ya da tafiya kuma.
Me faru?
Ba da dan canji haka ba girman ka ba ne.
To gashi na manta POS ina, transfer zan miki ko cash?
A na fi son cash in ji dumus.
Karfe 8 bayan isha.
Baka da matsala, kawai bugo mun waya.
To ba matsala.
An gama.
Eh, za ki ga mun dan faka dan nan baya. Kawai da kin ga kawai an fito daga sallar isha.
An gama.
Kamar nawa?
Baby ka ebo kawai.
A'a, ki faɗa mana.
To a dai bani 50,000.
To. Yau gashi, kar ki damu, no problem. Wannan sai ki dan ban mun su saboda rayuwa. Kar ki damu.
Yasa nake son ka wallahi.
To da Allah an yi sallar isha, kika fuskanci duk masu munafukan cikin unguwar nan ba sa nan, ko da yake duk wanda ya miki kimas, kowa ya je ya ta kansa.
Sosai ma wannan.
Kar ki damu, ba matsala. Sai mu haɗu da ke saboda yau ina so za mu dan fita Amma na gode.
Baka ji ba baby. Mwah.
Kai!
Mwah. To bye bye.
Thank you. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 50,000 ɗita. 50,000 ɗita a yawon gararan ba. Wannan wace rayuwa na ɗaukar wa kaina? Wace rayuwa na ɗaukar wa kaina ta rashin neman albarka? A ce ba aure ba, ba magana aure ba, ba maganar raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. A gararan ba kawai in lalata 50,000 kawai saboda fasadi. Kuma na san wannan abun yana da iyaka, yana da ƙarshe. Na rantse da Allah ne da na sani 50,000 babata ko 1,000 bata ci ba. An yi asara. Wallahi an yi asarar nan, Allah ya raba mu da ta can.
Karamin maci amana, maci amana, amincewa ka ci amanan mutane. Kai Yahuza, kai nake nema, kai ba dan sutura ba ne ba. Kuna shiga cikin riga yan arewa kuna bata musu suna. Kowa ya san a garin nan harka arewa harka rufin asiri ce, harkan mutunci ce, harka ta taimakon kai da kai da taimakon juna. Da irin ƙungiya arewa za su san ka, sai sun kore ka. Kuna shiga cikin su kuna bata musu suna. Mi maka dare, mi ma 12 dare da minti 10, mu ɗauki babur mu baka, ka je ka ci haya parties, ka ki zuwa ka biya kuɗi. Sabai kai mara mutunci ne Yahuza, baka san mutunci ba, har ka je ka ga Bala magana. To ni ba Bala ba ne ba, wallahi al'azim kai mun sai na casa ka.
Dan dumurmur, ku da Bala kuna zaman ƙarya. Ku da Bala kuna zaman ƙarya. Da ku da kai da ɗan dumurmur da kai da Bala, ni da kai ba sauran mutunci a idona. Abin da nake neman abinci, Babana ya mutu ya ban min ƴan uwana, ita nake riƙe su da ita, amma ɗan dumurmur ka shiga ka fita ka zo ka sa bala'i kwacen ɗan sau, sannan yanzu ka zo ka tare ni. Me kai saka gayan? Me kai saka zo gayan? Bacin zaman ƙarya kuka yi, kun zo kun yo zaman ƙarya kai da Bala, ka shigo gaba ka zo ka ya za ka kalli ido na ma ka gaya min wasu abubuwa. Kai ma ka kai in banga rayuwa ta juya ma, kai ka isa ka tare ni yanzu a gurin nan yadda ba kowa ban farɗe ka na wuce. Wallahi sai na koma na yage ma ciki na ƙara gaba. Kai na yaga Bala na kyakketa shi, bare kai ƙurar duniya sai ya ci zai rage ma rigar jikinka ma shi ibaka. Sannan ka zo ka gaya min gayi cikin rana sai yawo kake ka nema POS kana tara ma wani abu. Ni har zaka kalla ka gaya haka, waye kai da zaka tare ni anan? Kai ka isa ka kalle ni? Kallanni mu haɗa ido. Kai in ban gama sanadin rayuwa alaƙa ta haɗa mu da kuwa an ban ɗan sau, ka je ka tambayar da muka wanye lafiya, ba mu wanye lafiya da shi ba. Na kyakketa shi, na ci mutuncinsa. Ni yadda kuke wa mutane ba ku isa ku yi mun ba wallahi. Ka je ka tambaya ka ji. Kai da har za ka zo kallon ka ce wai ban rabu da iyayena lafiya ba. Kai da ka rabu da iyayen naka a rijiyar lemo, babar ka me bata gaya mana ba? Har sai mana ta baka kwana a gidanku fa, zuwa kake ka kunna sigari a can wata areas. Kai za ka kallon ma ka gayan wata magana ɗan dumurmur, in ban ga rayuwa ta juya ma.
Na yadda ina shan sigari, amma ya ba cin amana nake ba. Zuwa muka ɗau babur muka ba ka ci amana, mu ba karɓi da babanka lafiya ba. To ina so in tabbatar ma da cewa matsawar zaka taɓa mutuncin Bala, za gane cewa Yesu Almasihu ba Allah bane, arna ne suke faɗa. Wannan mutumin shine kaɗina, shine kaɗina Yahuza. Ba ka da mutunci, baka san mutunci ba.
A wajen ka ne kake, ni waje na ba wani abu bane illa in ya gashi in wuce. Ina ruwana da wani Bala? Har ka adai sa wuce ta haɗa mu da shi, na bashi ya ƙwace, ya ci mutunci na, yasa na haɗu da shi na ya gashi. Me ka isa kai mun nan da ka tare ni? Me za ka yi mun? Ko wani abin za ka yi mun ne? Inda abin da za ka yi mun a jafi OS ɗin mu da ku, in kana ganin za ka iya mun wani abu. Kai da gani na ka san Allah yanka ni da arha. Kai bari baka ji in gaya ma ɗan dumurmur. Ƙur'ani in fa banga ta ba fa ne sanyi fa. Ƙur'ani baka isa kai mun komai ba fa. Ƙur'ani Yahudan da kaji ana gaya mun fa a daba fa na samo shi fa. Kai ɗan dumurmur, bari fa. Ƙur'ani ruwa ne ya sanyi, tuwo ne ya huce, kowa izo isa hannunsa. Suna ana fa. Kai bari fa ka san inda kai ma Ƙur'ani kafin in shiga in fito fa. Ɗan dumurmur, kai kallanni baka gani fa, da abin da kake tunani kai da Bala, Ƙur'ani na fika. Wallahi Bala kwatun kwata na abin da yasa nake ɗaga ma kafa sai yarar da iban ce fa. Yanzu ba ta na je na ci mutuncinsa, ina ga kai. Yo kai da ka to ka zamo jiki ka to, me ka isa kai mun? Kai da ya ci riga ya rage ma. Kai ke cewa ban rabu da iyaye na lafiya ba. In magana iyaye ake, babana zaman makoki na je ne mai. Kai iyayenka da suka mutu me kai musu? Kana can kana shaye-shaye a Ibedi layin faro.
Ai na gode wa Allah, Sabon Gari nake zuwa ko ban je filin ɗan tata na ci amana ba. A filin ɗan tata kab cikin masu babur nan ba su zama da maciya amana irin ka. Ka je filin ɗan tata an ɗauki babur an ba ka ci amana. Na ƙara jaddada maka, harkar are sau harkar rufin asiri ce. Kuma yanzu ko ƙungiyar yan babura yan are sau bai sa kwari ba za a yadda da kai ba. Ba zama da maci amana. Duk abin da ka ce a kaina na yadda. Ina zuwa Oritola, ina zuwa Sani Giwa, ina zuwa Idiyar ba, duk ina zuwa, amma ba na cin amana. Ai a ko ina za a shaide ni, ba na munafunci, ba na cin amana.
Ga ku kuna kuka ci amana, wai ku dan Allah kuna da bakin da za ku zo ku gaya mun?
Kaga dakata. Duk abin da zamu yi da kai, duk abin da zamu yi kai, na rantse da hurmatud din wal Qur'an, in da ya taɓa mutuncin Bala, na rantse da Allah.
Bala han mutunci gare a idona? Dan dumurmur, Bala bayi da wani mutunci a idona. Dan sahu ya ban ya ƙwace, ba dan amana bane daman kai da shi. Wace amana za ka zo ku kallon wai ka ce wai Bala? Tun yaushe har gida na je na yaga Balan, sannan sai kai Allah na tuba rigar jikinka ma shi ya ba ka zo ka ga na kusa cinye dan sahun nan, ina munna zan sai fili, ya zo i ƙwace ka shiga ka fita, kuma kai ne azzalimi. Saboda Bala ba dan amana bane. Ai ana son irin yan amana irin su Sabi Iyalo, irin su Darakta Hamisu Yusuf Ayagi, su ne duk wahala wa'annan. Mun san ba za su iya barin mu ba, amma Bala da dan dumurmur da kai da Bala ai maci amana ne. In ana son a ga mutum a kwata, to abu tafiyar ku, kuma wallahi ba ku ci nasarar rayuwa ba.
Hai, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa idan mun mutu mu kwanta. Kai, duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Lafiya, tashi tashi tashi. An ce kina ta nema na wajen zuwan ki shida, lafiya?
Eh wallahi ina ta zuwa neman ka, ka san yanzu zama haka ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ka san babanmu yanzu dai ni kaɗai ce ya mace a wajen shi. To garin taza tarzoma sai aka samu ya karye a ƙafa.
Allah sarki. Allah ya bashi lafiya.
To gidanmu ka san ba ƙarfi, to ni kaɗai ce mace, to shine nake so ka bani jari zan ɗan yi ko da 'yar awara ce. 10,000 ma in ka bayar ta wadatar, za ta ishe ni kasko wani duk dai haɗin kayan awara ya ishe ni in yi shi.
Wallahi kin zo da abu mai kyau. Haka ake so. Kin ga da mata za su gane a rayuwar duniya, kar mace ta zauna haka ba sana'a. Ko da gidan miji za mace ta koyi sana'a ta tafi gidan miji, ba za ta sha wahala ba. Miji kuma zai kaunace ta. Kin san abin da yake raba auren yanzu? Ba ni ba ni, zan tafi suna, zan tafi kitso, zan tafi kaza, shi yake raba aure. Maza ba sa son ba ni ba ni, ba ni ba ni. Kin zo da dubara mai kyau. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, magana ta gaskiya kuɗaɗe na juya su nake yi ne. Idan zan ba da kuɗi yanzu kawai, tunda kin ga ke sana'a zaki a matsayin ki na mace, zan tausaya miki. Wannan 10,000 da zan baki, zan rubuta miki 50,000 zaki dawo da ita.
Wane 50,000, yaya Bala? Kai a matsayinka na yayana na zata zaka bani kyauta? 50,000 fa, yaya Bala
Ba kya gane rayuwa. Ai ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mutum, in dai akan kuɗi ne ina rufe ido ne. Saboda na fi ganin darajar kuɗin akan ƴan uwana. Ba abin da nake ganin kima da mutunci yanzu sama da kuɗi. Gaskiya na gaya miki.
Gaskiya dai yaya Bala dai a duba lamarin nan dai. Ni ca nake ma ko da in na dan fito da auren na fara suya ka inga karɓar ta 500 500 har a fanshe.
Eh to ki ce wani to ni awara nake ci. Sai shekara 10 ban ci awara ba. Bata dame ni ba. Ai da kunu da awara da kike ganin sa yanzu gayu da shi suke toshewa. In dai kika ga gaye ya tafi siyan awara, wallahi ba wai sha'awa ce ta kai shi siyan awara ba ko kunu. A'a, yunwa ce an rasa yadda za a yi ake dan yin ciko da ita ai maleji. Shi yasa zaki ta ganin kashin gayu yanzu tauri. Tauri. Ba ni ba layi na bace awara. In kin yadda kawai ki ba da 30,000 kawai in baki aran 10,000.
30,000.
Shi ma kawai dan dai kar ki je ki shiga wani halin ne. Kawai bana son in ga mata yanzu suna da rauni ana ta cutar da su. Gobe uwar wani ce ke, gobe ƴaƴa za ki haifa. A ce mace ta tafi ta ballagazantar da kanta, ba abin takaici irin wannan, wallahi tallahi.
30,000, yaya Bala, ba za a
To daga 20,000 kandala ba zan rage ba, kawai ki bar shi kawai.
To shikenan, na yarda.
Aha. Ku ba kwa ganiya wallahi. Shi ma dan kar ki shiga wani hali ki je wani kawai ya cuce ki, ya je kai ki albasu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Yadda kika san numfashi na za a ɗauke. Kin san ni da kuɗi, ga su, ƙirga ki gani.
Sun cika, 10 ne.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Amin.
Allah ya sa albarka. Kuma ki tsara mutuncinki, gobe uwar wani ce ke.
Insha Allah.
Kuma ni kar a lalatan kuɗi na, dan wallahi za a ci kanmu da ke akan kuɗin nan.
To na gode.
Ba ni da mutunci akan kuɗi. Zan turo yaro na a rubuta. Ki sa date da hotonki, passport, da hoton babanku. Haka ne mana. Ba kuɗi ba ne, kin san albarkar da za su yi miki, da hoton babanku da na kakanki. Dole sai an saka. Da na kakakki.
Wai duka za a ta
Eh mana, zan turo yaro na duk a haɗa. Sannan maƙotanku na nan hotonsu nan ɗaya, nan ɗaya, ba ruwana.
Wai duka duk sai
Gaskiya nake gaya miki. A'a. Ba rayuwa ba ce. Yanzu abubuwa nawa ne a rayuwa yanzu akan wannan 10,000 ba sai ki je wani ya cutar da ke ba, ya halakar da ke. A je a sa miki cutar da ba za ki iya ba. Wallahi magani ma ko nan gidan aka siyar ba zai miki maganin lafiyar ki ba. To haka ne mana. A'a. Ai rayuwa ce yanzu ta riga ta zama abin da ta zama. Maƙiya Allah sun yi yawa a duniya. Ana ta cutar da 'ya'yan al'umma yanzu. Ga yaran yanzu son kuɗi, kwaɗayi, kowace mace so take ta yi waya. Su kuma mazan ba wanda zai ga girman Allah ya bata saboda Allah. A'a, sai dai a wa yarinya wayo a lallaɓa ta daga muga zoban. Tana a'a, in dai ka ji mace tana a'a, ƙarya take tana so. Daga haka ake cutar 'ya'yan mutane. A'a, dan Allah ka bari, dan Allah bari. Daga bari ɗin nan kuma shikenan sai a halakar da 'ya'yan mutane. Ba shi yasa ba a ruwa yanzu. Zafi ya ishe mu, sauro. Ga ƙuda. Ga ƙuda.
Am kawo Bello, me kace? Eh? Kace mota ta make Haruna? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta make shi, yanzu ina yake? Yaya aka yi? Yana asibiti, an kai shi asibiti? Kana tare da shi ne? Ya wani kwantar da hankali zan yi? Yanzu wani hali yake ciki? Ana kan kula da shi? Yana nan da ransa? Wayyo Allah Haruna na, wayyo Allah. Yo ina zan san inda ta tafi wannan gantalalliya, tun ɗazu ta fice ba. Tun ɗazu ta fita yawon gantal, ba ta gidan nan. Allah ya yi ta da gantali.
Masha Allah na. Sannunku. Bari na ce bari in je in duba wancan girkin na da nake ko ya tsotse sai in zubo muku. To ko ni a waran ma za a so muku ne a makota. Ha. To ko ku sha ruwa mana. Kun ɗauko wannan rana?
Wallahi baba, yau ɗin nan ban san me yake damuna ba, zuciya na sai tsinkewa yake, ga gabana yana yawan faɗuwa. Ba zan iya shan komai ba, bari dai mu tashi gida.
Har ruwan ma?
Wallahi ba zan iya sha ba.
To. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amma ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai kawo miki da sauƙi, kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa. To amma ki sha ruwan mana. Ke ƙawata sha mun. Ke ma ba za ki sha ba? To shikenan, yanzu tafiya za ku yi?
Eh.
Da kin tsaya na so muku ko awara ne.
Baba, bari mu tafi dai gidan.
Ta sai awara a waje ko? Na san za ta iya, eh, sai ta siya ko alewa ne sai ki siya. To gashi. To yawwa kawalli. Yawwa.
Ba bari mu tafi gida.
To ku gaida gida.
Sai
Ita inna lillahi dai, Allah zai kawo da sauƙi insha Allah. Ku gaida gida kawalli. To wai yaushe zaki zo ne? Ki zo ki taya ni markaɗe na wuni ɗaya ma. To ku gaida gida. To Allah ya jishe mu alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Haruna.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa
Inda gida mama.
Sannu uwar gantali. Gantalallu, ke ma kin koyi gantalin irin na uwarki. Duk inda ta sa kafa sai kin maida. Kin koya mata gantale, ita ma haka za ta je gidan mijin aure ta tai. Kina can gantalin banza da na wofi aka bugo mijin ki hatsari. Haruna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana wani asibiti
Na sani, na san asibitin da nake aka
Mama, don girman Allah yana ina?
Na ce ban sani ba. Ban sani ba. Gantalallu kawai.
Don Allah ki gaya ma wani asibiti yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna dan Allah.
Da Allah ki bari, ga Haruna nan yana kira na a waya. Na'am Haruna, yaya jikin nashi? Ana an babbashi magunguna? Wai sai karce in tsaya in saurara. Na'am, me kace? Eh? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya cika ya rasu Haruna. Haruna kace ya rasu.
Inna wane ne ya rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, kun zo?
Eh, mun zo.
To, wato Bala, abin da kai ne ran nan ban ji daɗi.
To.
Ai tunani na cewa ka fi ƙarfin wannan abin da ake magana. Wanda ya rasu in yana bin ka sama da haka, wallahi za ka iya yafe masa. Mijin ƙanwarka ne.
To maganan mijin kanwa ba fa shi fa ake magana ba. Kai kake magana 100,000 a wannan marar. Yanzu mutum ya je ya ɗau alewa ma a kanti in ana siyarwa wanda ba haƙƙinsa ba, ka gani alƙali ba zai iya ɗaure shi ya tafi gidan yaro ba. ₦100 in ka ɗauka a garin nan sai ta zama ma tashin hankali. Ni haƙƙina nake bibiya.
To Bala, in banda abinka, ai wannan da sunan ɗauka ne, da sunan sata fa kenan. Amma wannan ai ba fannin sata ba.
To gaskiyar magana ni fa ba na son na ɗauka kuɗin za a ban. Ba na son a dinga mun zance. Kuɗi na na juyawa ne, kai ka gaya mai.
Gaskiya ne, kuɗin mu a hannu a hannu yake.
To
muna sa ana dama da shi, ana ɗora mana abu akai.
To ka gani?
Yanzu duk da abin da na gaya maka yanzu ba za ka iya haƙura akan wannan ba.
Ni fa magana ta gaskiya zan gaya ma, ba a ban shawara ko a yi min nasiha in ji. Yawwa, ni duniya ni ita ce za ta bi da ni. Duk shi yasa kaga kwata-kwata a rayuwata ta duniya, duk inda na san ana wa'azi ko kuma in kunna rediyo in ji wani abu da zai sa min risilama, ba ma na ji. Ni kawai rayuwata kuɗi, daga ina nake kuɗi, ni ɗan kuɗi ne, ni kuɗi ya fiye mun komai mutunci a rayuwata da ka ganni nan. Yawwa.
Yanzu kuka zo karɓa ki?
Kwarai kuwa.
To yanzu ka san abin da nake so da kai?
To.
Ka bani account number zan tura maka.
Ina, ai ba zai yiwu ba. A rasa network, ka ce ba network, ko ka mana fake alert. Bello, ba zai yiwu ba. Cash muka zo, cash muka baka, cash za a bamu.
Yawwa.
Amma ka san na fi ƙarfin wannan.
A da ka baya ne, an yi sadaka da 'yan banza, da ka baya ne.
To, mu ba za mu iya sani ka fi ƙarfinsa ba ka fi ƙarfinsa ba, ba za mu sani ba. Mace ce da ciki, baka san abin da za ta haifa ba. Ko kuwa? Ko su likita da suke cewa kaza kaza kaza, kawai dai suna kama kama ne, amma Allah kaɗai shi ya san karatun bebe. Yawa i.
Ikon Allah.
Hand and good.
To yanzu bara in baka ATM ka ciri 1,000.
Amma da sharaɗi. Duk 1,175.
Saboda caji.
Yawwa.
Cajin da ake mana banki su saja, sannan kuma shi ƙasa ma tana karɓar haraji.
Wato dai a taƙaice kuɗin ruwan da kuka saba karɓa shine za ku ɗora a kai.
Ha, to ko kuɗin jini ne ma mu ina ruwan mu. Ha?
Bala. Ai tamu ta yi kyau.
Ba shi kawai kai.
Mu an san tamu fa. Ai mu tamu ta yi kyau. Ai kuɗin ruwa muke ci. Idan aka tona maka wasu ba za ka iya jin tasu ba.
Na gode.
Ai tamu ta yi kyau, Bala.
Ba shi kawai, mu ba ma son zance.
Ba na so a ringa bata mana harka.
In ka kwantar da hankalinka, me a ciki? Ba mun nema bane muna yi muna samu ina kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah zagi baya mun.
Bala.
Duk abin da mutum zai gaya mun a duniya, kafin ya gaya mun na gaya wa kaina. Ko a ce kuɗin jini nake ci, ko a ce ina bin boka, ko a ce ma ƙarshe ma ko ina za a ce mun naje can ta matsayi maka kai har ka kanta wani zagi yana damuna. Wallahi in ba a zagen ba bana jin daɗi. Dan ma kar a zage ni ya dame ni, zuwa nake in kulle ɗaki, duk wani abu da zan gaya wa kaina na gama gaya wa kaina. Ai in ma mutum ya gaya min ya gaya wa daga baya kenan. Ai saura ka faɗa, duk na gama gaya wa kaina. Duk wani abu da zaka gaya min in ji ciwo a rayuwata ta duniya, ba zan ji ciwo ba, domin mai ban san ciwon kaina ba kwata kwata. Ba shi kai ya cire mana.
Kun ga ciri 100,000.
Wallahi ba zan ciri 100 ba. Idan ba su na ciri caji ba, Allah ya kona ani.
Ciri ko ma menene?
1,175.
Na ce maka ka cira, ni na wuce gun.
Ba shi ya danna pin, danna pin ɗinka. Masu arziki a da nani ka coge. Yo me za mu kalla? Me kake da shi? Mu in kuɗi ne mun ga ɗan musu ɗiɗi.
Ai na san fa wannan ma ba za ta gagara ku yi ba.
Kai ko ne za ka gaya mun a duniya, kafin ka gaya mun na gaya wa kaina. Bare ka gaya mun in ji ciwo. Ko me a duniya? Me za a yi mun?
To ai dan ka gaya kanka ba wani abu bane.
To
a gaya maka ai shine.
Duk abin da za ka gaya mun ka gayan ina yi.
Wai wannan jakan ma kuwa ba ƙwaya kake sayawa ba?
Ko me za a yi dan girman Allah ka je ka gaya wa ka gaya NDLE.
Ciri ka bani.
Yau dai Allah
je ku gaya wa ka gaya masa ya ce ƙwaya muke sayarwa. Dan Allah ka tafi NDLE.
Ina Na ɗauka kafi ƙarfin.
NDLEADE. Ka je ka gaya musu.
Ashe wannan duk wannan gantalin da kake baka fi ƙarfin.
Ka je Abuja Federal.
Har yanzu.
Federal Republic of Nigeria. Ka je ka gaya musu.
Sai dai ka Sai dai ka je ka gaya gidan Gidan nan na Dawanau na
A zo a tafi da ni. Kar a banni da rai. Dan Allah ka a banni da rai.
Bello ka ji abin.
Kuka bulukiya ce ni karewar hauka. Eh, dale da goron yar madaba ce ta haifan. Dan yara marasa mutunci.
Ku je. Ba ku san abin da kuke ba. Allah ya ba ku sana'a. Allah
Mutum nawa ne a ƙasan nan? Mutum nawa ne a garin nan? Ba a san me suke ba sai dai kawai a gansu da kuɗi.
Wannan.
Eh, Mu gara tamu ta fito ma.
irin ku.
Ta yi kyau an san tamu.
To, Kawai kuɗi ne ba ka gansu ba ne?
Irin ku. Kaga da Allah ku bar mun ƙofar gida.
Irin kuɗin ku baya burge ni.
Ka ku tara mun jama'a.
Irin kuɗin ku baya burge ni.
To ku je ku Mutsiyatan banza mutsiyatan wofi.
je da Allah.
Allah raka taki gona.
To Alhaji mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka ya rufa asiri. Mun gode sosai.
Ai ba komai. Ai shi taimako wato wani abu ne wanda in Allah ya maka wata ni'ima to ka taimaka wa al'umma. Domin kai ma wata ran baka san rayuwarka yadda za ta kasance. Duk mutumin da yake raye in dai ba mutuwa yayi ba ai kamar ba a gama masa halitta ba. So da yawa mutane za ka ga ka taimaka wa mutum wata ran shi ma sai ka ga ya taimaka maka. Ai wannan ba komai ba ne. Ai duk mutumin da Allah ya masa wata ni'ima in baya taimakawa al'umma ai Kamar ya yi wa Allah butulci ne. Haka rayuwa take. Shi sa dole ya kasance mutum a koda wani lokaci kana taimakawa wanda Allah ya sa ya shiga cikin wani hali. Ai wannan ba wani abu ba ne. Kuma wato ko da nan gaba wani abu yakan iya tasowa, to a koda wani lokaci a shirye nake da a yi min magana.
Insha Allahu Rabbi.
Kuma sannan akwai aike da zan turo muku da shi. Idan kuma Hajiya ta dawo, da Allah ki ce mata ina gaishe ta da kyau.
To za ta ji sosai insha Allahu Rabbi.
Kuma za ta ga aiki in Allah ya sa yarda.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai, ba komai.
Allah ya buɗa, Allah ya taimaka da wannan taimako da ka mana.
Amin, Ba komai insha Allah.
Gaishe da gida, Allah ya tsare.
Allah shikenan, sai an jima ko?
Na wajena, na wajena.
Zi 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 zi.
Ya kai ne na
Ashe harka na kina ta fara harka ta yi kyau kenan. Yau washar da ni.
Ai wallahi.
Ai bakin Abba to in je in samu rabin rago in yi gida.
Allah ko. Ai wallahi aikin ka na kyau.
Abu ya kyau ko?
Wallahi.
Na ga layi harka ta yi kyau.
Ai in kana haka sai a shana.
Masha Allah.
Ai shi sa nake son maganan ka.
Yawwa zizi.
Kaga wannan? Alhamdulillah za a ce. Ai shi yasa ni ma nace ba zan yi ka sa gwiwa ba. Ga wannan kai ma ka je ka sha ka ta ka shana da
Zi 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 zi. Wannan katin sun miki ko data su miki da su?
Kamar ya kati ko data. Na baka ne fa kai ma ka je ka ji daɗi.
5,000 ɗin?
To abin da aka yago aka baka rabon kaci.
5,000 fa.
Eh, 5,000.
Kuɗin rabin kaza ne fa wannan.
Kaga matsala na da kai gaggawa, kai komai sai ka sa gaggawa a ciki. Wannan tsabgar fa in kai haƙuri nan gaba ma abin da tafi shi za a baka. Haba na waje na kai kuma.
Wahala nake sha zizi, ina fama ne, ina shan wahala. Harkar nan fa yadda muka yi 30 70 za a yi.
Da rarrafe fa yaro kan yake girma, ko ba haka ba?
Dan da ka taki je uwa farar fata, mara ya kaɗan barawo ne ba raina ba. Sai ni mutum ne mai raha. Da Allah dan gida da mana.
Sai na ga kana son bata min rai.
A dan Allah ki haƙuri wallahi tallahi.
Wannan tsabgar kai haƙuri nan gaba mota ma zaka hau wallahi.
Yawwa zizi.
Kai dai kai ƙoƙari ka san yadda zaka ƙara faɗaɗa al'amarin ya ƙara faɗaɗa mu samu.
Ai yau ma da mun je da Bala. Muna zama da Bala, kin san mu abocin san ruwa mai sanyi ne shi. Zan buɗe firinji in kama ruwan sanyi. Iya ɗagawa in fara bashi labarin.
Ai na waje na sai da kai.
Zi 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 baby.
Sai da kai na waje na. Sai mun yi magana.
Gaskiya wannan harkar ba ta yi min daɗi ba. Ba ta yi min daɗi ba wannan harkar. Kawai dan in je in kashe kaina kasuwa ce. Da ni wahala nake sha a hannunsa. In je in ƙulla miki harka ba ta zuba as. Ya ɗauki 1,000 ba ki ban 5,000. To wallahi tallahi in baki gyara ba sai na canja layi. Jar uba.
Yawwa, Nazir, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Ya kike ne?
Alhamdulillah, na taso ka da ranar nan.
Ya gida? Ba komai, ba komai. Nasiba, ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ya su Hajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah, ya kike?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kaga Nazir, ina da biki, bikin ƙawata, ina da anko, za mu yi atamfa, za mu yi material, za mu yi lace. Kuma ga gudunmuwa da zan bata, ina so ka.
Nusaiba, ina so ala kulli hal in rinka tunasar da ke wani abu. Ni fa soyayyan gaskiya da gaskiya ke tsakanina da ke, ba fa soyayyan yaudara ba. Na lura cewar mafi akasari in har na ga kin kira ni, irin sha'aninku ne na mata. Ba kya kira na sai idan buƙatan ki ya taso. Me yasa kike mu irin haka?
Ok, gori ma za ka ma. To ka bar shi kawai.
Ba gori zan miki.
Idan baka yi ba ai zan kira wani ya yi ma.
Ba na so ki kira wani miki. Zan miki. Amma dai ina so ki rinka kira ni na zo taɗi lokaci zuwa lokaci. To amma ba kya kira na sai idan kusan buƙatar ki ya taso ki. Ki yi haƙuri. Na gwada transfer yanzu ba da jima'a nan ba. Ba network. Amma tunda ina da account number ki zan tura miki.
To shikenan, na gode.
Ki san kowane lokaci ina so na ga farin cikin ki.
Na gode.
A gaishe da Hajiya.
To za su.
Na gode.
Amalekun! Amalekun! Amalekun!
Alaikum salam.
Manaja ne.
Ka ce POS ka fara kenan.
A kawu. Ai ba aiki nake da shi ba.
Ban gane ba aiki, to me kake da shi?
Irin mutanen da muke dan bawa bashi. In muka zo afita atan neman kuɗin mun an ce ba cash, sai a ce mu sai mu amfani da wannan abin a dora mana riba, sakamakon za a biya charges a can. Kaga cajin sai a dora mana akan kuɗin mu.
To, in haka ne kenan zancen da ya zo kunne na ya tabbata gaskiya ne kenan.
To kawo, me aka ce ma?
Makasudin abin da ya sa na kira ka, yanzu wannan maganar da kai mun shi ya sa na tabbatar da cewa abin da mutane ke korafi a kanku yana nema ya zama gaskiya. Yanzu a matsayinka na wanda nake ganin ka mutum akili mai hankali, da kai ya kamata ka rinka saita Bala akan hanya, amma kana ɗaya daga cikin wanda ku kuke tunzura shi yana wa jama'a rashin mutunci. Wannan daidai ne a rayuwa?
Kawu, ni fa yaransa ne, yaransa ne ni kawu. Dama ina fitowa da safe, baba su Bala ta ce in zo kana son gani na. Yaransa ne ni, kaga duk abin da ya faɗa ya ka zan yi. In war kana ta mun tsaftace ta. Idan mun baka bashi ne dai, idan muka zuwa mu za mu zo mu yi ma tijara ka ba mu kuɗin mu. Kuma ai neman haƙƙi ne, neman haƙƙi ne kawu. Neman haƙƙi ai ba ƙarya ba ne ba.
Haka ne, neman haƙƙi ba ƙarya ba ne, amma ina so ku sani, shi arziki da ka gani, to wani ƙanƙanin al'amari ne wanda Allah yake baka domin ka tausaya wa al'umma. Ka ji kan al'umma, ka tausaya ma 'yan uwanka da danginka da kuma waɗanda suke tare kusa da kai. Kar ka manta, zan baka misali, ka duba yaron nan Idi Fletcher. Haka kaga yana yi? To ya kamata a ce kai a matsayinka na mai hankali kana daidaita Bala akan hanya ne, ba wai kana sa shi yana irin wannan rashin mutuncin ba. Wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata ka natsu, ko in ce ku natsu, ku dawo cikin hayyacinku. Shi arziki a yau in Allah ya baka, to gobe zai iya komawa ga waninka. Ya kamata ku san wannan.
Kawo, wannan abin da yake faruwa sharrin shedan ne. Idan mun fita harkar nan ba ma san da ana wannan abin, shedan ne. Ai ba da kamu ba ne ba. Ai ba mu ba ne, shedan ne yake zuwa mana.
Oh, shedan ne yake zuwa muku.
Wallahi shedan ne kawo.
Ku kuma sai kuka goya ma shedan din baya. Yana sa ku kuna yin abin da ba daidai ba. To ai a wannan zamanin yanzu babu wani shedan wanda ya wuce bil'adama.
Haka ne kawo.
Kuma da alama kai ne babban shedanin da kake tare da shi. To na gaya maka, ya kamata ku dawo kan hanya. Idan kuma kun ƙi ji, to ba za ku ƙi gani ba. Na gaya maka wannan.
Ni wallahi tallahi kawo ban san ya ka gare a tsakanina da kai kawo akwai responsibility. Domin tun muna yara bayan baban sa ya rasu a hannunku muka tashi. Da kuka ɗauki gadon mu kuka ba mu, muka zo muna wannan harka, Allah ya sa mana albarka. Mun yi duk abin da ya kamata, mun yi gidaje, mun yi rumfuna, mun yi abin hawa. Baburin da muke hawa a cikin garin nan, duk garin nan babu irin baburin mu. Ka me za mu ce da wannan harka kawo? Ni na ji kuma zan amfani, amma ban sani ba ko shi din shi ma ya amfani da abin da za a faɗa.
To ina so ka koma ka natsu kamar yadda na gaya maka a baya. Wallahi, wallahi arziki da ka gan shi, billahi lazi yau gare ka ne gobe ga waninka. Don haka ku koma wallahi tallahi ku natsu ku kiyaye da abin da kuke yi. Na gaya maka.
Kawo, duk na ji abin da ka faɗa kuma na yadda.
To Allah ya sa ku yi aiki da shi.
A lokacin ku ne ake wannan tawilin. Wallahi kawo, wannan rayuwar kawo, idan baka da kuɗi baka da mutunci, baka da daraja. Idan baka da kuɗi ganyen darbejiya ya fi ka kima, a zuga a jika a sarace da shi. Da fa kan mu samu harkar nan dan kira ake mana.
Wato duk zancen da na maka na yi a banza kenan.
Wallahi kawo na gamsu dan na rasa wannan dan kayo kace a daina yin da yanayi za a da ni a harkar nan. Na gamsu, na karɓa wallahi kawo. Amma in baka da kuɗi ba mutum kawo. Na gaya masa.
Allah ya sauke, Allah ya shirye ku.
Ga su a tare da ni naira miliyan 5.
A'a. Mun gode Allah, Allah mun godiya, masha Allah.
Wato zuwa ne in tabbatar miki da cewa garatutun Haruna ga sun fito miliyan 5.
A'a, ye? Eh.
Abin da yasa na zo in tabbatar miki saboda amana wata aba ce wacce take da nauyin gaske.
Gaskiya ne.
Don kuma ku shaida, kuma idan Allah ya sa aka gama tattara komai, sannan sai a zo a san kasafin da za a yi musu na rabon gado.
Gaskiya ne.
Saboda akwai sauran wasu abubuwa.
Eh.
Amma yanzu zan koma da wannan kuɗin in ajiye har kafin a gama kammala duk abin da za a tattara.
Ka shigo da su ka fita da su? Ai na ɗauka ka kawo min ne. Kai kake nufin kai zaka je ka ajiye kuɗin? Ba ma ni zaka ba kuɗin ba? Ni da nake uwarsa?
To ai Hajiya, ba a gama tattara komai ba.
To in na ajiye ni ba za a in an gama tattara ba za a zo a karɓa ba?
Eh, haka ne. Amma abin da nake so, nauyin da aka ɗora min da damar da aka ban, in gama tattara komai sannan zo in danƙa muku, sai a san kasafin da za a yi na rabon gado.
Alhaji, ba ka ku fita da kuɗin nan ba. Tunda ina ga ɗan nan dai ba kai ka haife shi ba, ni na haifa. Kai iko da naka, in iko da nawa. Tunda Allah ya sa an ka karɓo kuɗi ka kawo, duk abin da aka yi ɗan kuɗin nan inda wanda zan wani ko a nawa na san maka wani abu. Amma ba za ka kawo kuɗi ka zo ka ce wai kai za ka riƙe ba, a na me? A wani dalili?
Hajiya.
Ina jin ka, sai ka faɗa.
Wannan fa ba wai kuɗin wani ba ne, na marayu ne.
To ni kuma ni ce uwarsa.
To ai
Ko ba ni da haƙƙi a kansa? In ina tambaya ka, ba ni da shi?
Kina da haƙƙi a kansa, amma ba a zo ga wannan gaɓar ba ai.
To sai
Ke ma za a fitar mata haƙƙin da ke kamar yadda ya kama.
To yanzu ca ne ba za a fitar musu ba? Ca ne ka bani kuɗi in riƙe, ai ba ca ne ba za a fitar musu da haƙƙi ba.
Hajiya, ki yi haƙuri. Abin da yasa na zo na sanar miki, ai babu wani abu da zai ɓoye a tare da ki.
Na ga ikon Allah ƙarfa ƙarfa.
In kin yi haƙuri, yanda kuɗin nan kika gansu haka za su dawo hannunki.
Ya?
Sai a zo a sauke masa nauyi, a raba musu gadon su. Shikenan.
Wai sai ka ce a raba musu gadon su, ni kana wani cire ni a ciki kamar irin ma ni ba ni da alaka da wannan, bayan ɗan nan ni na haifi abina.
To Hajiya, ai dama ba a ce ba ke kika haife.
har Allah ya masa rasuwa.
Amma wannan abu ne wanda yake haƙƙi na marayu.
To kai dole ne sai ka riƙe kuɗin kai?
A'a, ba dole ba ne.
To me, to ka bani mana.
To ai so nake sai na gama tattara komai, saboda ban tattara komai ba kin ga bai dace a ce na ɗauki kuɗin nan na danƙa miki ba. Wannan nauyi ne wanda aka ɗora mu, wanda kuma nake son ni in sauke nauyi na domin shi ma mamacin a sauke masa nauyin nan. Ki yi haƙuri Hajiya, in Allah dan komai ya zama ready za mu san yadda za a yi.
Kai Alhaji, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare da wannan amana da ka riƙe. Mun gode sosai. Allah ya tsare.
Sai an jima.
Da Allah sai wani godiya ke, munafukar banza, munafukan wofi. Mun gode, mun gode, mun gode da wannan amana da na riƙe saboda bakin ku ɗaya. Ko? Muna kuke da kuna bakin ciki watanni ya ɗauki kuɗi ya bani. Haba, na ce ba ƙaramin muguwa ba ce ki. Wallahi tallahi.
Ba haka ba ne, ki haƙuri mama.
Kai. Kin ga dai Hajiya Amina. Zancen mu ba karewa yake ba. Kin ga dai tun daga cikin ɗaki muke zancen nan bai kare ba. Ina dosa in ƙara tuna miki. Daɗa tuna miki yaron nan Haruna. An kawo kuɗin shi na karatu.
Au, an kawo?
Ba na gaya miki ba, manta kika yi.
Haka aka yi, zance abubuwan ne suka yi yawa. Kin san in zancen yayi yawa wani kake saurara, wani ma sai ka manta da shi.
To amma ai kawu Bello ya kama kuɗi ya kankane.
Ah.
Ya hana. Haka ake kuɗin magada?
Ba zai yiwu ba.
Kai ba naka ba, ba komai ba, sai ka kama kuɗi ka riƙe ka kankame.
Gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kuɗi koyo ai ba a yi musu haka.
Haka ne Hajiya. Amma ki kwantar da hankalinki. Mu je gurin malam gobe da nisa. Insha Allah wannan kuɗi sai ya dawo da su da hannunsu.
Allah Hajiya.
Haba Hajiya, ki kwantar da me abin tara jijiyar wuya ana.
To dan Allah
kwantar da hankalinki insha Allah. Ko ni in zo ko ki zo ko kuma mu waya.
To dan
amma Allah da mu je gurin gobe da nisa, to insha Allah wannan kuɗi kamar ya dawo da su da hannu. Haba Hajiya.
Allah Hajiya.
Kina tare da ni zaki shiga damuwa? Ai ba za ki shiga damuwa ba Hajiya.
To dan Allah ki taimaka.
To shikenan, Allah ya taimake mu.
Abin ya ishe ni, ya dame ni, raina ya ɓaci sosai.
In Allah ya yarda sai ya dawo da kuɗin nan. In Allah ya yarda sai ya dawo da kuɗin.
Me ne ka kawo kuɗin mutane kake?
Haba Hajiya, sai ka ce ba ka tare da ni. Hajiya.
Ni daɗi na da ke koshi isa wallahi tallahi nake ƙaunaki.
Ai shi
Shi yasa amincin mu insha Allah, Allah kaɗai san Allah idan da za a Na gode.
Haka ne Ba matsala.
To yanzu ya za a sai in bari sai kin zo ko sai ina da ko dai mai waya ne.
Ma Mai waya ko kuma in zo gidan naki.
abin da ake ciki. Dan Allah ki taimaka.
Insha Allah Allah A ba zai yiwu ba.
Ana haka dan Allah? Ba bai kyauta ba.
Gaskiya.
Ni dai bai kyauta ba wallahi, ban ji daɗi.
Ki gaida gida.
Yawa.
Ah, baby, baby.
Malama Z.
Baby, ashe ka siyo mun.
Ai ni tun lokacin da kika ce min kina son wannan abin na kasa zaune na kasa tsaye.
Wayyo Allah na.
Ai kin san sai da na je can neman sa ba a samun sa ma yanzu, wai wahala yake yi.
Ayya.
Na rasa ma ni kuma me zaki da wannan light din da tripod din.
Gaskiya baby kana so na. Ka san me zan yi da shi?
Me zaki?
So nake na yi trending TikTok zan fara, na ga yanzu shine hanyar da zaka bi ka yi trending kowa ya san ka. Ka san a duniya.
Tik me?
TikTok, baby.
TikTok? Kina ya mace? Me zaki a TikTok? Wa'azi zaki?
Trending zan yi fa, duniya duka fa za su na gani na fa.
Wa'azi zaki ke yi ko me?
Haba baby, zan na hawa rawa, ina rawa, ina dan abubuwa da ya kame.
Ah, to ina bayan ki. Ba matsala.
Allah, baby.
Amma kuma gaskiyar magana, in har kina so ki trending yanzu, layi ɗaya zaki ɗauka. Kar ki ɗauki layin arziki. Ki ɗauki layin rashin mutunci, layin watsar da kai. Kin fahimce ni? In zaki bidiyo ya zama ba hijabi. Ki je ki samu riga a haji kan mai kyau, doguwar riga ki sa irin mai shararan nan. Ki sa ta tsura zalla a jikinki, ki ta rawa kina jujjuyawa, kina abin da kika ga dama, kina rangaji. Za ki samu ɗaukaka, za ki samu trending, duniya za ta so ki. Amma fa ki tabbatar kina ɗauka kina yi, mala'ikun rahama suna tsine miki. Gaskiya zan gaya miki, za ki samu ɗaukaka dan ɗaukaka, kuma za ki samu kuɗi in dai za ki TikTok. Akwai su suna nan masu wayanda suke jiran irin ku, amma ki tabbatar da cewa wani mutunci da daraja ya ƙare a tare da ke. Wallahi za ki samu kuɗi in dai za ki wulaƙanta kanki, ki wulaƙanta jikinki, jikinki ba a bakin komai yake ba, za ki bararraje, a za ki samu kuɗi, amma ba kya tare da Allah.
Da Allah baby ya ishe ni, ni ka bani kawai in tafi.
gashi. To shikenan, ba matsala, aje umma ta gaida Asha. Rayuwa ce ai. Yo me a ciki? Ana ba ku shawara ba kwa so. Me a ciki? Wanda ya kirki ma ina ya je, barantana rashin mutunci. Wallahi suna bani mamaki mata. Ka ga mace wai sai ta TikTok, matan aure TikTok, zawarawa TikTok, yara TikTok, kowa TikTok. Wannan menene ya samu al'umman mu haka? Menene ya same mu al'umman mu haka? Duk duniya abin da yasa ake buɗe wannan TikTok ɗin saboda mutane su yi business ɗinsu, amma mu mun mai da shi gurin watsewa, gurin tambaɗewa, gurin cin mutunci. Malami bai tsira ba, sarki bai tsira ba, attajiri bai tsira ba, addini bai tsira ba, kowa zagi ake a gurin nan. Kuma babu hukunci, kai abin da ka ga dama, amma ba komai. Wallahi ba komai. Kowa ya aikata abin da yake so a rayuwarsa. Wallahi ba komai. Kowa ya aikata abin da yake so a san da yake so. Kana zaune kuma za ka zo ka tarar da abin da baka so ya same ka. Yau me a ciki? Yanzu ana ba da shawara ne? Ba na ba kowa shawara yanzu a rayuwa. Na rantse da Allah. Duk mutum abin da ya ce zai yi sai ya je ya yi. Duniya ce ta ishi ga bagaruwa mai jima. Zancen banza. Yau me a ciki? Allah na tuba. Kwana nawa ne ma duniyar? Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Aha, saboda Allah fa.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna, a baya sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje da akwai Dubai ga Indiya da akwai Qatar hamma Kuwait duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai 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 yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
Abaya, abaya.
Mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State a Hajj Camp, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalai.